To yau insha Allahu za mu shiga kissar Annabi Shu'aib alaihi salatu wassalam. Annabi Shu'aib, Allah ya aike shi zuwa ga mutanensa, mutanen Madiyan. Bayan kafirce ma Allah da suka doge a kai, bautan waɗansu ababa koma bayan Allah, yana daga cikin abin da suka yi fice da shi shine zalunci da cutan bayin Allah. Duk yadda za su yi mu'amala da wani, duk yadda za su yi mu'amala da wadda suka fi shi, to sai sun zalunce shi. Wato mutanen Annabi Shu'aib alaihi salatu wassalam suna kama da da yawa daga cikin manyan Najeriya. E ka bi kissar Annabi Shu'aib alaihi salatu wassalam, za ka ga mutanen Annabi Shu'aib wato suna kama da da yawa daga cikin manyan Najeriya. Wato mutane ne waɗanda su Allah ya ba ma dama a cikin al'ummar, kuma su ne macutan al'ummar. Su ne waɗanda Allah ya ba su dukiya, su ne waɗanda Allah ya fito da su, su ne waɗanda Allah ya ba su mulki, su ne waɗanda Allah ya ba su damammaki a cikin al'ummarsu, kuma su ne manyan macutan al'umma ɗin. Ba su yi kama da da yawa daga cikin shugabannin Najeriya ba. Za ka ga wadda ya fi kowa manyan gidaje a jihar, wadda ya fi kowa manyan ƙadarori da dukiya a jihar, sai ka same shi shine na ɗaya daga cikin manyan macutan jihar. Alhaji ne za ka ga shi kaɗai yana da gidajen mai, shi ma kansa sai ya zauna ya iya lissafa su, amma sai ka samu zaluncinsa na karewa akan 'yan acaɓa da 'yan Adaidaita Sahu. Famfon za a je a yi maguɗi a kansa. Ai Alhaji an ji kunya idan aka ce kuɗin ɗan acaɓa ko dukiyar ɗan Adaidaita Sahu ya makale a cikin dukiyarka. Za ka ga mutum babban ɗan kasuwa ne na hatsi, zai iya shigo da tireloli, sto kawai da yake da shi da za a iya shiga da abinci a ajiye a wannan sto ɗin manya-manya ne, sai ka samu shi ne masu danne danne magudi a wajen awu ko sikeli a cikin al'umma. Akwai da ko shinkafa aka kawo sai an farke ta, an rarrage ta, tukunna a sake ɗinke ta. To kaga wadda Allah ya bashi tirelolin abinci da zai yi harka a ciki, ya dawo yana rage ma wadda zai sayi buhu ɗaya ko ya cuci wadda zai auni mudu 10 ko 20, ai ya ji kunya. To haka mutanen Annabi Shu'aibu suke. Yana daga cikin mafi haɗarin abun da za ka je ka tsaya a gaban Allah da shi shine hakkin mutane. Yana daga cikin mafi haɗarin abun da za ka tsaya a gaban Allah da shi na laifi shine ka je gaba ga Allah da hakkin mutane. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce, latu addunnal huquqa ila ahliha yawmal qiyama. Annabi ya ce wallahi za ku mai da hakkin mutane ranar alkiyama. Da ku miyar, da ku miyar. Ba abun da zai salwanta na wani a hannunka. Annabi ya ce za ka biya shi. Wadda ka fi kowa kusanci da shi, a ce matarka, wallahi idan hakkinta ya makale a kanka da ka biya ta ranar alkiyama, balle wadda ba dangin iya ba na baba. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce, man kanat indahu mazlimatun li akihi min irdihi aw shay'in falyatahallalhu minhu al-yawm qabla an la yakuna dinarun wala dirham. Annabi ya ce duk wanda ya san hakkin wani ya makale a hannunsa da sunan zalunci, Ka cuce shi, ka zalunce shi. Annabi ya ce ka je ku ware tun yau. Idan yafiya ne, ka je ya yafe maka. Idan biya ne, Annabi ya ce ka yi sauri ka je ka biya. Qabla Allah ya kuna dinarun wala dirham. Annabi ya ce kafin ku haɗu da shi a gun da ba dinari ba dirhami, kafin ku haɗu da shi a wajen da ba kuɗin da za ka biya shi, Annabi ya ce ka yi sauri ka je ka biya. Mafi munin zalunci kuma akan hakkokin jama'a shine dukiyar al'umma. Domin idan ɓarawo ne da zai yi fashi ko ya yi sata, watakila zai saci kayan mutum ɗaya ne ko ya ma mutum 10 ko 20 fashi. Idan ka saci 100,000 na jiha, duk ɗan jihar zai tsaya da kai ranar alkiyama. Duk ɗan jihar. Idan dukiya ce ta ƙaramar hukuma ka sata, wannan ƙaramar hukumar, duk ɗan ƙaramar hukumar zai tsaya neman hakkinsa akan ranar alkiyama. Kuma ka gane inda lissafin yake, duk wanda ka gan shi da matarsa a gida da iyalansa suna zaune, hatta ɗawainiyar da ake yi na gidan shi yake yi. Wani ɗan kasuwa ne, wani ma'aikaci ne, wani sana'a yake yi, wani noma yake yi. Masu gida, za ka samu mutum ya fita ya je kasuwa ya nemo kuɗinsa, kuɗin kuɗinsa ne, mallakarsa ne. Amma idan akwai wani hakki na matarsa da ya kamata ya sauke, ya ƙi ya sauke, zai walakanta ranar alkiyama. Kuɗin kuɗinsa ne. To ina wadda ya riƙe kuɗinsu ba kuɗinsa ba?
Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Wannan zama da kake da iyalinka, idan hakkinta na ciyarwa, tufatarwa da duk abin da aka ɗora maka, kuɗin kuɗinka ne, naka ne, naka ne, mallakanka ne. Ko hisabi aka je filin alkiyama da ka fita don mallakarka ne, amma sai ka ƙi sauke hakkinta, Allah bai zai barka ba. To ina kuma kuɗin da yake hannunka nata ne, ka ƙi ka sauke hakkinta? Ina kuɗin da yake hannunku na al'ummar ne, al'ummar kuka ƙi sauke hakkinta, kuka je kuka gina kanku da 'ya'yanku da masoyanku. Kwangila wannan da kaga ake yi, kwangila yanzu za ka samu gwamna shi zai ba da kwangilan, shi zai yi kwangilan, shi zai ƙara kuɗin kwangilan. Idan kwangilar za a yi ta a miliyan 10 ne misali, shi zai yi kwangilan sai a sa mata miliyan 15. Idan kuma ya ba da kwangilan, duk kusancinsa da wadda ya bawa, to akwai 30% da za a cire a dawo mishi da shi. Your Excellency, ai an ji kunya. To haka mutanen Annabi Shu'aibu suke, baƙaƙen macuta ne, baƙaƙen macuta ne. To amma ko za ka yi cuta, anguwar da a anguwan ku ne masu kuɗi, don me kuma za ku cuce su? Ai aƙalla ba ku kyautata musu ba, ku hana su naku. Amma kuma bayan ba nasu kuka, ba naku kuka hana ba, kuma nasu ma ku dinga tatsansu.